Yanzu ba ga masu abinci da suka ɓoye ba? Dan wannan go-slow da aka samu na abincin bai tashi yadda suke tsammani ba, duk hankalinsu ya tashi. Malam, ina gaya muku, wallahi ba a taɓa ɓoye abinci a arewacin Najeriya irin yanzu banan nan ba. Azzalumai sun gama tanadinsu, Allah sai ya kawo go-slow a cikin abu. Haka ne. Kai idan ka ji irin wadda suka ɓoye abinci, ina gaya muku, abincin da aka noma a arewacin Najeriya rabinsa yanzu yana store an ɓoye shi. Suna jira su gana wa mutane azaba. Ai ka ji kunya, dubban buhuna na shinkafa ko masara ka je ka ɓoye, me kake nufi? Me kake nufi? Me kake nufi? Kuma abin da zai baka mamaki, ba fa 'yan kasuwan ba, ba fa manoman ba, har fa gama garin mutane, wallahi su ma sun sai abincin nan sun ɓoye. Akwai waɗanda gidajensu na zama suka sayar, ya kama haya, ya je ya sayi abinci ya ɓoye. Wallahi, wallahi akwai waɗanda gidajensu suka sayar, suka sayi abinci suka ɓoye, saboda in ta yi tsada su fito da ita. Eh, eh. Wallahi malam. Eh. Muna cikin Ramadan, ku yi ta addu'a Allah ya saukar da abinci. Ku yi ta addu'a Allah ya saukar da abinci. Duk mai mugun nufi akan al'umma, Allah ya durkusar da shi. Suna nan sun ɓoye abinci, suna jira su gallaza wa mutane, har kuma an laƙana wa mutanenmu wai wannan saukan abincin ba alkhairi ba ne. Ba alkhairi ba ne? Ba alkhairi ba ne? Eh. Wai wannan saukan abincin ba alkhairi ba ne. To yanzu wannan farfagandan kuma an fara jefa ta a tsakanin mutanenmu. Wai waton tashin abincin shine alheri. Ku yi ta addu'a, ku yi ta addu'a kuna kaskantar da kai. Eh, eh. Kowa ya dunkule kuɗinsa, ya je ya sayi abinci ya ajiye. Ya je ya sayi abinci ya ajiye. Allah ya ƙara saukar mana da abinci. Allah ya ƙara saukar mana da abinci. Wanda ya ajiye je ci kayansa. Ba shi kenan ba? Eh.